Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Za ku kalli labaran gidan talabijin na Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga jami'an tsaro a Najeriya da su yi aiki tuƙuru cikin ƙwarewa a yayin zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ƙara wa ma'aikata albashi a faɗin ƙasar. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙaramin kasafin kuɗi na Naira biliyan 819. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya ce akwai buƙatar a fara hukunta masu amfani da addini a yaƙin neman zaɓe. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Qatar za ta ba da kyautar motoci ga ƙasar Lebanon don kyautata harkokin sufuri. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mubarak Hamza Adam. A yau dai muna Laraba 4 ga watan Jumada Akhir shekarar 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan Disamban shekarar 2022. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi kira ga hukumomin tsaron ƙasar da su yi aiki da hukumar zaɓen ƙasar a lokacin zaɓukan shekarar 2023 da ke tafe don su kasance wato da su kasance 'yan ba ruwanmu tare da nuna ƙwarewar aiki, sannan kuma su nesanta kansu daga duk abubuwan da za su kawo matsala ga ayyukansu a yayin zaɓen da kuma bayan kammala zaɓen. Shugaba Buhari ya bayar da umarnin ga jami'an ne a yau Laraba a lokacin bikin ƙaddamar da rukunin gidajen jami'an hukumar tattara bayanan sirri a unguwar Idu da ke babban birnin tarayyar Abuja. Buhari ya umarci hukumomin tsaron da su tabbatar cewa sun kula da ayyukan rarrabawa tare da lura da muhimman kayayyakin zaɓe cikin nuna ƙwarewar aiki kamar yadda yake ƙunshe cikin dokokin hukumomin tsaron. A nan kuma za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun sace wani basaraken Fulani mai suna Alhaji Aliyu Abdullahi a ƙauyen Maganda da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Basaraken, wanda ake kira da suna Ardo Makera, an sace shi ne a yammacin ranar Litinin misalin ƙarfe 6:12 na yammaci a ƙauyen Janjala a kan hanyarsa ta dawowa ƙauyen Maganda. Ardon Makera dai shine shugaban Fulani ƙaramar hukumar ta Kagarko, kuma al'amarin ya ritsa da shi ne yayin da yake dawowa daga wani taro na masu riƙe da sarautun gargajiya kan hare-haren da aka kai wa ƙauyukansu a 'yan kwanakin nan. Hakan na zuwa ne ƙasa da kwana 6 bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari tare da sace mutane 37 a ƙauyukan jihar ta Kaduna. Har zuwa wannan lokaci dai rundunar 'yan sanda bata ce komai ba kan al'amarin. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙaramin kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike mata na naira biliyan 819.5. Majalisar ta amince da kasafin ne ranar Laraba bayan da ta yi nazari tare da amincewa da rahoton kwamitin. Wato rahoton kwamitin majalisar kan kasafin kuɗi wanda Sanata Barau Jibrin ya jagoranta. Sanata Barau ya ce za a yi amfani da kuɗin ne wajen kammala wasu manyan ayyuka, ciki har da gyaran hanyoyi da madatsun ruwa da ambaliya ta lalata. Ya ƙara da cewa za a samu kuɗin ne daga basussuka na cikin gida da gwamnatin tarayya za ta ciyo. A cikin wasiƙarsa da ya aike wa majalisar dokokin ƙasar na kasafin kuɗi, shugaba Buhari ya ce ƙasar ta fuskanci mummunar ambaliya a wannan shekarar, wacce ta haddasa cinye gonaki a yayin da ake dab da girbe amfanin gona. Hakan kuma ka iya kawo matsalar ƙarancin abinci a ƙasar. Ministan ƙwadago na Najeriya Chris Ngige ya ce nan ba da jimawa ba gwamnatin tarayya za ta bayyana ƙarin albashi ga ma'aikatan gwamnati a ƙasar domin rage raɗaɗin tashin farashin kayayyaki da ake fuskanta a Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne yayin da yake magana da manema labarai jim kaɗan bayan ya yi wata ganawa sirri da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a fadar Sarki Bila. Ya ce kwamitin kan albashi da shugaban ƙasar ya kafa na sake duba batun albashin ma'aikata a ƙasar, kuma ana sa ran zai zo da buƙatar ƙarin albashin a shekara mai kamawa. Da aka tambaye shi sun tattauna wannan batu ba tare da shugaba Buhari, ministan ya tabbatar da hakan, inda ya ce kwamitin albashi da shugaban ƙasar ya kafa na aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar albashin ma'aikata na ƙasar nan. Kan batun albashin wata 8 da malaman jami'an ƙasar ke buƙatar gwamnati ta biya su kuwa, Minista ya ce ba wato ministan ya ce batun na gaban kotu. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi wannan sako, da zarar mun dawo labaran za su dora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ce akwai buƙatar a fara hukunta 'yan siyasar da ke amfani da addini a wajen yaƙin neman zaɓe. Ya bayyana haka ne a ranar Talata a Kaduna yayin bikin buɗe ofishin gidauniyar bunƙasa zaman lafiya da ci gaba ta Sarkin Musulmi. El-Rufa'i ya bayyana damuwarsa matuƙa kan yadda ya ce wasu 'yan siyasa na amfani da addini da ƙabilanci wajen raba kawunan al'umma a yayin kamfen ɗinsu. Sai dai ya ce babban zaɓen shekarar 2023 zai ba 'yan Najeriya cikakkiyar damar kawo ƙarshen masu ci da addini. Gwamnan ya kuma yi kira ga sarakuna da malamai da su yi addu'ar samun shugaba na gari da zai haɗa kan ƙasa kuma ya ciyar da ita gaba a zaɓen da ke tafe a watan Fabrairu mai zuwa. El-Rufa'i ya kuma nemi afuwar mutanen ya wato El-Rufa'i ya nemi afuwar mutanen, ya ce akwai yiwuwar ya ɓata wa wasu da yawa a cikin mulkinsa. Haka zalika gwamnan ya ce gwamnatinsa na iya bakin ƙoƙari wajen ganin an yi komai daidai cikin tsari. Daga nan sai ya nemi afuwar wanda ya saɓawa, inda ya ce saura wata 5 suka rage masa ya sauka. Da yake nasa jawabin, uban gidauniyar kuma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce gidauniyar ta sha tattaunawa da masu ruwa da tsaki daban-daban don ganin yadda za a inganta rayuwar al'umma. Shi ma babban jami'in gidauniyar kuma Sarkin Argungu da ke jihar Kebbi, Alhaji Sama'ila Muhammad Mere, ya yaba wa gwamnan Kaduna kan ba da kyautar fili da gudunmuwar naira miliyan 25 domin gina hedkwatar gidauniyar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta zargi kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila da yaudararsu. Ƙungiyar ta ce ya buƙaci su janye yajin aiki da suke na tsawon watanni 8 a watan Oktoba da ya gabata. ASUU sun bayyana cewa Gbajabiamila ya tabbatar musu da cewa an yi rubutu kan alƙawuran da gwamnati za ta cika musu ba tare da ɓata lokaci ba idan suka janye. Ciki kuwa har da biyan dukkanin albashinsu na watanni 8 da suke bi bashi. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke shine ya bayyana haka jiya Talata a wata tattaunawa da ya yi da jaridar Tribune Online. Osodeke ya bayyana cewa tun farko ƙungiyar ASUU suna da kyakkyawan zato akan kakakin majalisar, shi yasa suka aminta da shigowarsa cikin tattaunawar domin samun mafita a matsalar da ke tsakaninta da gwamnatin tarayya. Don haka shugaban na ASUU ya ce a yanzu suna kallon kakakin majalisar a matsayin wanda ya yaudare su suka janye yajin aikin, amma daga bisani ya janye jikinsa daga cikin lamarin. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Qatar za ta ba da kyautar manyan motocin ɗaukar fasinja da aka yi amfani da su a gasar kofin duniya ga ƙasar Lebanon domin taimakawa harkokin sufuri a ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da hukumomin ƙasar Qatar suka bayyana aniyarsu ta kyautar da wasu kayayyakin da ta yi amfani da su a lokacin gasar kofin duniya ga wasu ƙasashe masu tasowa. Wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa Firaministan ƙasar ta Lebanon Najib Mikati ya tattauna batun da jami'an ƙasar wato ƙasar Qatar bayan kammala gasar kofin duniya. Cikin abubuwan da Qatar ɗin ta ce za ta kyautar har da manyan filayen wasanni da aka yi amfani da su lokacin gasar da kujerun da ke filayen wasan, baya ga manyan motoci guda 1,000 da aka yi amfani da su wajen yin zirga-zirga da 'yan kallo kyauta a lokacin gasar. Ƙasar Qatar dai ita ce ta karɓi gasar kofin duniya a wannan shekara ta 2022 wanda aka kammala a ranar 18 ga watan Ga wannan wata na Disamba da muke ciki. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wadda ta tace labaran, Amina Muhammad Tahir, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Mubarak Hamza Adam nake cewa mu kwana lafiya.